Barakatuhu, ni ce Zainab Siraj, uwa a wannan masana'anta ta Kannywood. Ku ci gaba da kallon Bandaro Hausa TV, da ni da ku da kai, kowa da kowa, Bandaro Hausa TV.
Assalamu alaikum, sunana Surayya wacce kuka fi sani da 'yar Zaria. Ku ci gaba da kallon tashar Bandar Hausa TV domin kallon waƙoƙi da fina-finan Hausa.
Alaikum, sunana Hafsat Mansur. Ku ci gaba da kallon tashar Hausa TV, tashar Bandaro. Ku ci gaba da kallon waƙoƙinmu da fina-finanmu da zarar an ɗora.
Masu kallo, sunana Husaina Adam, jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da tashar Bandar TV domin nishaɗantar da ku da waƙoƙinmu daɗaɗa. A kasance da mu. Ku danna mana subscribe a tashar mu ta TV ta Bandar TV domin kallon daɗaɗɗen waƙoƙinmu. Kar ku manta, Bandar TV shine nishaɗin. Kar ku manta, Bandar TV shine nishaɗin ku. A kasance da mu koyaushe domin jin daɗaɗɗen waƙoƙi da fina-finai da dai sauransu. Kar ku manta da sunana Husaina Adam, jaruma a masana'antar Kannywood.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Sunana Umma Kabir Zango, jaruma a masana'antar Kannywood. Domin samun ingantattun waƙoƙinmu, fina-finai tare da ingantattun waƙoƙinmu tare da fina-finanmu don nishaɗantarwa da faɗakarwa, sai ku shiga gidan talabijin namu, wato Bandara Hausa TV. Kasance kun danna mana ƙararrawa domin kallon shahararrun ayyukanmu da suke Bandaro Hausa TV. Taku har kullum Umma Kabir Zango, jaruma Umma Sura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bandara Hausa TV. Sunana Hafsat Adam. Ku kasance da tashar mu ta Bandara Hausa TV da shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa a koda yaushe.
Wanda aka fi sani da Sobi. A ya ƴan uwa musulmi gaba ɗaya, musamman masoyana masu kallon wasanni na, masu sha'awar abin da ke yi a wasa, ina kiran ku, ku tallafa ku kalli wannan sabuwar tasha ta Bandaru Hausa TV. Wannan tasha ta Bandaru Hausa TV za ta kawo muku waƙe-waƙe na gargajiya, za ta kawo muku wasannin kwaikwayo iri daban-daban na barkwanci wanda kuma za ku koyi mu'amala ciki, sannan yi wa'azantar da ku. Kowa da kowa ina kiran daga yau zuwa gobe zuwa jibi har kullum, in za ka kallon tasha, ka tsaya ka zuba ido ka kalli Bandaru Hausa TV mai kawo maka wasanni kala-kala iri-iri na al'adun Hausa. Salamu alaikum. Ku kalli waƙoƙi sannan fina-finan Hausa kala-kala iri daban-daban sokon daraja. Daga yanzu ku zama kuna tare da Bandaru Hausa TV. Na gode. Don haka ina kira ga maza da mata, ku yi cincirundo, ku haɗa kai, ku je ku zama ku je ku ga wannan tasha sabuwa mai sabon yayi. Idan ku zai nuna muku kuma dama an ce sai an gani ake yabawa. Idan ba kalla ba, ba ka da burin ka tabbatar da ga abin, amma in ka kalla ka za ka ba da labari. Daga yau kowa da kowa ya tsaya ya kalli tashar Hausa ta Bandaru TV. Na gode.
Sunana Baba Duduwa a wannan masana'anta ta Kano. Da Allah ina son yara da manya, wannan tasha ta Bandar Hausa TV ina son kowa da kowa ya dangwala masa, saboda Bandaru shi mai taimako ne, yana taimaka mana yara da manyan nan da muke cikin wannan masana'anta. Bandaru yana taimaka mana duk inda ya ji aiki haka zai kira mu tsofaffin nan, ya kirawo yara kuma a biya mu hakkinmu ba tare da an cinye mana ba. Dan Allah ina son ku taimaka wa Bandaru, ku jefa masa wannan ƙuri'a ta Hausa TV. Ku taimaka kamar inda yake taimaka mana. Bandaru ba ƙashin yarwa ba ne. Bandaru yana taimaka mana 100%. Mu ma muna son mu taimaka, mu dangwala masa ya cinye wannan jarrabawa, ya haye. Assalamu alaikum. Dan Allah masoyana, kar ku manta da wannan tasha Bandaru Hausa TV, Bandaru Hausa TV, Bandaru Hausa TV. Kar ku manta masoyana da 'ya'yana da jikokina da ma surukaina duka, dan Allah kar ku manta da wannan tasha ta Bandaru Hausa TV. Ku taimaka.
Kamar inda Allah ya taimake ku, ku taimaka Bandar ya haye. Mu ma gashi nan ya nuna mana hanyar da muka haye, shi ma muna son ya haye. Salamu alaikum, Baba Duduwa ce take sallama.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan ba ki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ke da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da Mijin Yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki, Anisa?
Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine buƙatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin bayan 'yar uwarta shi kanta da halaka. Ni da Mijin Yayata.
Me yake faruwa ne, Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matuƙar ta kusance ka, ni ce sila ajalinta.
Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai ɗin na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Ya za ki jefe ni da kalmar hauka?
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da Mijin Yayata.
Ba za ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba.
Ga kan ga ta nan. Anya ko yarinyar na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san ko yake faɗa?
Na sani.
Sadiq ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa.
Ko ta halin kaka.
Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa?
Wannan yake damun ki?
Tabbas ta haukace.
Ita ce.
Ni da Mijin Yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka, Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jajanta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wai me ke damun ki ne, Anisa?
To hauka ne ke damu.
Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ki sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos. Ni da Mijin Yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba.
Ke ma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq, na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shirin Ni da Mijin Yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayin ki na banza da ki.
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani, tana ina?
Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
In dai bata janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.